Tashar Kundin Shahara.
To shi lallai akwai Allah ya girmama mu da samun wannan albarka ta wani abu na jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine gashinsa. Kamar yadda aka sani, kamar da ya zo a cikin sahihan littafai na musulunci, a cikin Sahihul Bukhari, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya yi hajjin bankwana, wato an masa aski, an aski gashin kansa baki ɗaya. Ya ɗauko gashin nan ya rarraba wa sahabbansa, ya ba wasu da yawa, ya ba wasu ƙwaya 10, wasu guda 20, wasu ma akwai wanda ya ba shi masiri ɗaya. To shi gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da ya inganta, yana da wani abin mamaki da yake tare da shi, shine baya balbalcewa, baya bacewa. In dai an same shi, za a ga cewa lallai idan shi ne, to ko shekara nawa zai yi, babu abin da yake samunsa. To an yi sa'a, sahabban da ya zama sun samu na albarka, manzon Allah ya ba su da hannunsa, to sun karɓa kuma sun ci gaba da riƙe wannan amana. Kuma alhamdulillahi, kamar da muka faɗa, gashin baya lalacewa. Za ka samu ma tofo yake, ƙaruwa yake da kansa, ƙaruwa yake da kansa. Inda za ka sa shi a wuta ba zai ƙone ba. To yana da abubuwan wasu mamakin, ka sa shi a rana ba zai inuwa ba, ba za ga inuwarsa a cikin rana ba. Da an jarraba wannan, da an gaggani. To saboda haka waɗanda suke da gadon wannan abu na albarka, to suna riƙe da kayansu. To kuma idan a kwana a tashi, a kwana a tashi, idan Allah ya sa kana da rabo, kana da dangantaka kyakkyawa da su, suna iya ɗan san maka. To mu mun yi sa'a, akwai wanda ya zama sun gaji wannan abin a gidansu. To ya girmama mu da bamu wannan sili ɗaya na wannan gashi. A yanzu haka yana tare da mu a nan gidan Kadiriya a cikin jihar Kano a Najeriya, wanda wannan gashi mun same shi tare da cikakken tarihinsa. Shi da ya bamu ɗin nan, ga sunansa, ya gada gurin mahaifinsa wane, shi ma gurin mahaifinsa wane, shi ma gurin mahaifinsa wane, shi ma gurin mahaifinsa wane, har zuwa gurin sahabin da manzo Allah ya danka masa, shi ne Sayyidina Rifa'atu radiyallahu anhu, wanda sanadin namu yana nan a rubuce da sa hannu da izini. Shi ma sai da ya nemi izinin waɗanda suke da haƙƙi akan abun, suka yadda da suka yi masa izinin ya ba mu wannan sili guda ɗaya bisa sharuɗa. Za a kiyaye shi, za a kula da dokarsa, za a kiyaye alfarmarsa, za a fifita shi akan dukiya da 'ya'ya da komai. To da wannan sharaɗin Allah ya sa wannan albarka muke da ita a nan gidan Kadiriya.